Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau 31 ga watan 8, 2023. In Allah da za mu yi bayanin yadda za a yi minting na Abib NFT wanda za a yi anjima ƙarfe 2 na rana. In Allah da za mu yi bayanin dalla-dalla tun daga yadda za a canja network a MetaMask zuwa Arbitrum, sannan da yadda za a je a turo Ethereum daga exchanger, da yadda kuma za a sayi minting ɗin, yadda za a yi minting ɗin kenan. So daga fari, in mutum ya shiga MetaMask nashi, zai taɓa nan wajen da aka rubuta Ethereum main network. Idan ya taɓa shi ya buɗe, zai kawo mai list of network da ake da su. Sai ya taɓa wannan add network ɗin kenan. Idan ka taɓa wannan add network ɗin, zai kawo maka list na network ɗin da suke kan MetaMask ɗin kenan. Daga nan sai ka zaɓi Arbitrum 1. Ethereum ɗin akan network ɗin Arbitrum 1 ne za a tura. So za ka zaɓi Arbitrum 1 ɗin nan, ka yi adding. Idan ka yi adding, zai nuna ma approve, zai nuna ma switch network, duk sai ka taɓa su. To sai ka tabbatar gashi nan, in kun gani, MetaMask ɗin namu ya koma Arbitrum 1. So daga nan sai ka ɗauki wannan wallet address naka, gashi nan. In ka danna wannan littafi guda biyu ƙananan a cikin circle, zai kwafe maka wallet address naka, wanda in kun lura namu ƙarshen sa 41 ne. So daga nan sai ka fita, sai ka shigo exchange ka. Mu za mu yi aiki da OKX, amma ko da Binance ne ko da wace exchanger dai mutum yake aiki, sai ya je can sai ya sayi Ethereum. Idan ya sayi Ethereum na ɗan dala 1 ko dala 1 da wani abu, duk dai yanayin yadda yake so ya tura, amma gas fee ɗin dala 1 ne. To sai ya zo ya shigo wannan wallet nashi kenan, ko mu ce asset, inda arrow yake nuna wannan. Idan ya shiga, sai ka duba ina withdraw, ga nan withdraw. Sai ka taɓa withdraw, sai ka rubuta ETH, Ethereum kenan. Sai ka zaɓi ETH, Ethereum ɗin nan, shi za ka zaɓa. Idan ka zaɓa, zai nuna ma on chain ɗin nan na farko, shi za ka taɓa in kana amfani da OKX ne. Inda Binance ne kuma, ina gaba ba zai nuna ma wannan ɗin ba. So daga nan zai kawo ka wajen nan inda ga wasu akwatuna inda muka yi circle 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 ɗin nan. Akwati na farko, za ka yi pasting ɗin wallet address da ka kwafo na exchange na MetaMask ɗin kenan. Akwati na biyun nan kuma za ka ɗan taɓa wannan ɗan cursor, sai ka yi pasting, sai ka zaɓi Ethereum Arbitrum 1 kamar da yadda muka ɗauko daga MetaMask kenan. Shi za ka ɗauko ka saka, za ka danna shi. Idan ka danna shi, sai box na gaba, wanda anan ne za ka sa adadin Ethereum ɗin da kake so ka tura MetaMask ɗin. In duka za ka tura, ya ka danna maximum ɗin nan. Sai ka taɓa wannan akwati na gaba inda aka rubuta trading ɗin nan, ka taɓa shi. Sai na ƙasa kuma yana nuna maka gas fee ɗin, charges ɗin da su ma idan gashi nan 0.01 da dai sauran bayanai. Idan ka yarda da adadin da zaka tura, iya tura 0.001 ne. In yayi ƙasa da haka ba zai je ba, ba su ka tura ƙasa da haka. Idan ka gamsu, sai ka danna submit kenan. Idan ka danna submit, zai kawo ka shafin nan inda muka yi circle ɗin nan, checkbox ɗin nan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, bayan ka karanta wannan warning ɗin ka gamsu, sai ka danna continue. Zai kawo ka nan. Nan yana faɗa maka tabbatar cewa network ɗinka Ethereum Arbitrum 1 ne a MetaMask, kuma shi ka zo ka saka da ka zo turawa a OKX naka. Kun gani, kun gani, a MetaMask namu Arbitrum 1 ne. So ana so ka tabbatar da haka saboda kar ka yi asaran kuɗinka. So daga nan sai ka zo wannan circle biyu inda aka rubuta send ɗin nan, ka tattaɓa su. Za a tura ma OTP a email naka da kuma number wayanka. Sai ka ɗauko su, sai ka saka su a box ɗin da suka dace na, sai ka yi confirm. Zai nuna maka request submitted. Sai za ka iya shiga view withdrawal detail ɗin nan don ka ga cewa ka sa wallet address da komai daidai. In baka sa daidai ba, za ka iya danna cancel withdrawal ɗin nan, gashi nan a ƙasa, za ka iya danna shi cancel withdrawal, sai ka sake sa daidai saboda kar ka yi asaran dukiyanka kenan. So in kuma komai normal ne, gashi nan yanzu yana ce ma pending, Daga nan zai dawo in progress kamar yadda kuke gani. Daga nan kuma in komai ya tafi normal, za su nuna maka sent, za su tura ma email ta email naka, sannan a cikin application ɗin zai nuna maka sent. So ya bar OKX kenan, ya tafi MetaMask naka. So za ka shigo MetaMask, sai ka yi refresh. In ka yi refresh, za ka ga ga sunan Ethereum ɗin da muka turo, kun ga sun shigo na $1.99. Daga nan sai ka koma Abib naka, application na mining naka, sai ka shiga wannan wajen da muka nuna da arrow, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, zai buɗe maka ko da Kiwi Browser ko da Opera ko da Chrome ko da duk wata Opera browser da ita kake aiki da shi. Sai ka buɗe. Idan ka buɗe, zai kawo ka wannan pejin inda muka yi circle ɗin nan. Ga nan wani wuri inda aka rubuta check, sai ka danna shi. Idan ka danna check ɗin nan, zai kawo ka nan wajen, sai ka taɓa inda muka yi circle inda aka rubuta sign in ɗin nan. Idan ka danna sign in, zai buɗe maka inda za ka saka email da kuma OTP nan wurin kenan. Sai ka sa email ɗin da ka yi rijistan Abib da shi, sai ka taɓa send OTP ɗin nan a box na biyu. Za su tura maka code guda shida ta email ɗin. Ka tabbatar ka sa email ɗin da ka yi rijistan Abib da shi, kar ka saka wani. Idan suka tura maka code guda shidan nan, sai ka je da wuri ka yi minimizing, ka ɗauko su, sai ka zo ka saka, sai ka yi next. Idan ka yi next, zai nuna maka nan, sai ka danna inda aka ce connect wallet address ɗin nan. Zai kawo ka nan, sai ka zaɓi MetaMask in a MetaMask ka sayi Ethereum ɗin. Wanda ko da Trust Wallet ne, sai danna Trust Wallet, amma mu tunda da MetaMask ne, za mu taɓa MetaMask ɗin nan. Daga nan zai kawo ka nan, sai ka danna connect, danna connect kenan. Daga nan in ya yi connecting, zai nuna maka wannan good ɗin kenan, meaning ya yi connecting MetaMask naka da kuma Abib application naka. To in ya yi connecting, ka dawo Abib, za ka ga wannan gurin da muka sa connect wallet ya dawo haka. Daga nan sai wannan input username, input nan nickname, sai ka saka inkiyanka kenan a wannan box ɗin. Idan ka saka inkiyanka, sai ka danna wannan minting ɗin. To insha Allah za su ɗauki gas fee na $1, sai su tura maka NFT ka zuwa wancan MetaMask ɗin naka, sai ka ajiye passphrase. Ga wanda ba zai iya tura kuɗi exchanger ba da P2P da kuma sayan Ethereum ɗin, zai iya mana magana ta wannan number wayan a WhatsApp saboda ya tura mana kuɗinsa, sai mu saya masa mu tura mishi insha Allahu. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Naku dai a kullum Muhammad Musa Abba Satoshi, ƙanin Bitcoin. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya amfanar da mu da wannan mining da muke yi. Allah kuma ya sa kowa ya amfane shi gwargwadon iko. Na gode.